Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. A barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraj Umar TV. A idan yanzu ka fara sauraron mu, ko yanzu kika fara sauraron mu, a shiga wannan YouTube channel mai suna Suraj Umar TV, a danna alamar subscribe ta inda duk inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma ya zo zuwa gare ki cikin yadda Allah. Allah ya samu dace. Yau za mu yi karatu akan wato wacce mace kowane burji ya kamata ya aura a cikin mataye, ke kuma in mace ce me wanne burji ya kamata ki aura? Yauwa, insha Allahu. A cikin burjan nan muna da kaloli guda, muna da burji guda 12. A cikin 12n nan guda huɗu, wato burji guda huɗu suna mazaunin, wato guda uku a cikin 14n nan, a cikin guda 12n nan akwai nari guda uku, hawa'i guda uku, na ma'i uku, wato turabi guda uku. A cikin burjan nan akwai himlu, himlu nari ne. To, duk mai burjin himlu, macen da ya kamata aura ita ce mai burjin mizanu. Mai burjin sauru, macen da ya kamata ya aura shine ita ce mai burjin akarabu. Mai burjin jauza'u, matar da ya kamata aura ita ce mai burjin ƙausu. Mai burjin surɗan, matar da ya kamata aura ita ce mai burjin jadayu. Mai burjin usudu, matar da ya kamata aura ita ce mai burjin dalu. Mai burjin sumbula, matar da ya kamata aura ita ce mai burjin hutu. Wannan shine ƙa'ida. In dai ana so zama yayi kyau, yayi albarka, a samu arziki, a samu zama lafiya, a samu kwanciyar hankali, ɗaya ya rangwanta wa ɗaya, a samu mawadda, waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. In dai ana so a samu wannan, to wannan haɗin in dai an yi shi an gama. Insha Allahu an gama. In dai an yi wannan haɗin, a cikin wannan haɗin in ka haɗa guda 100, in ka bibiyi mutane guda 100 masu wannan haɗin, insha Allahu 98 za a gansu suna cin arziki, ana zaune lafiya, komai da komai. Wannan shine asalin haɗi kenan na aure. Yanzu mutum sai ka ce to kuma idan namiji ne mai burjin mizanu, wa ya kamata aura? Sai ce to gata mai burjin himlu. Idan a ƙarabu ne burjinka ko kuma shine burjinki, to abokin haɗin ki ne mai burjin sauro. Idan namiji ne mai burjin ƙausu, to ya auri mai burjin jauza'u. Idan burjinka jadayu ne, surɗan ita ce matarka. Dalu shine burjinka, usudu ita ce matarka. Hutu shine burjinki ko kuma burjinka, to mai burjin sumbula shine abokin haɗi. Amma wa'annan shine ya kamata ya zama mazaje, wannan kuma mataye. Misali kenan, saboda wannan su ne masu ba da umarni. Wannan kuma namiji dama shi aka fi sani ya ba da umarni. Idan kuka kula, wannan shine nari, himulu nari ne. Kuma dama a ƙa'ida taurarin nan guda huɗu Allah ya sa akwai masoya a cikinsu, akwai maƙiya. Kai da kanka ka sani, ana haɗa ruwa da wuta, ka san ba sa zama waje ɗaya, maƙiya ne. Ana haɗa iska da ƙasa, nan ma maƙiyan juna ne, za ga iska tana ɗaiɗaita ƙasa. Ana haɗa iska da wuta, ka san masoyan juna ne wannan. Ana haɗa ruwa da iska, ka san nan ma akwai tangarɗa. Haka yake tabbas. To wannan kenan. Don haka wannan nari ne, ba matar da ya fi kamata in ka kula, wannan kuma hawa'i ne. Wannan turabi ne, wannan kuma ma'i ne, wannan hawa'i ne, wannan kuma wato nari ne, wannan surɗan ma'i ne, wannan kuma turabi ne, wannan nari ne, wannan kuma hawa'i ne, wannan turabi ne, wannan kuma ma'i ne. Abokin haɗin su kenan dama in ka kula. To za a zauna lafiya. Amma yanzu misali sai aka ce ba a yi wannan haɗin ba. Sai aka ce an samu wato mutum a mai burjin himlu. Aka samu mutum mai burjin himlu sai ya auri a ɗaya daga ciki Misali, sai ya auri a ƙarabu. Sai ya auri a ƙarabu. To a gaskiya wannan haɗin gabaki ɗaya matsala ne. Dole a samu matsala a cikin wannan haɗin. Wannan haɗin bai ba. Ko kuma a ƙarabu, ko kuma ya auri a wato surɗan, ko kuma ya auri hutu. To wannan idan mace ce ta auri ɗaya daga cikin nan, in dai aka yi wannan haɗin, burjin himul ne, sai ya auri ɗaya daga cikin nan, ko kuma burjin ka ƙausu ne, sai ka auri ɗaya daga cikin wa'annan, ko burjin ka usudu ne, sai ka auri ɗaya daga cikin wa'annan, to tsakani ga Allah matsala za a samu. Idan kai ne ma'i, ma'ana idan kai ne nari ɗin, to matsala za a samu. Dole za a ringa samun matsala, ba za ka ringa a samun daidai da mata taka ba. Da za a yi rahin sa'a, burjinka yana ɗaya daga cikin nan, sai ka auri mace mai burjin nari kamar himlu ko usudu ko kuma ƙausu, kai kuma burjinka ɗaya ne daga cikin wa'annan. A ce burjinka yana ɗaya daga cikin wa'annan, kai kuma sai ka auri mace ɗaya daga cikin wa'annan, ma'ana burjinka a ƙarbu ne ko surɗan ko hutu, sai ka auri himul ko usudu ko ƙausu. To wannan zaman, in aka yi wannan zaman ba daɗi. Tsaya ka ji inda zaman zai kasance. Wannan zama za a yi shi ne, wato matar taka iyayenka za su sota. Idan suka sota, ‘yan uwanka za su sota, kowa da kowa. Idan ka zo ka faɗin aibinta, ba za a yadda ba. Shi ne haɗin za ka kasance, za ka ga ka zuba ruwa a cikin tukunya ka gani. Ƙasa wuta ne. Idan ka sa wuta, za ka ga ruwan nan yana ta tafasa, ina ta tafasa. To irin wannan zaman ne, ma'ana ka auri mai burjin nari, kai kuma kana da burjin ma'i. Za ta fakaice da ‘yan uwanka ko iyayenka. Wannan tukunya shine shamaki, kamar ita ce ‘yan uwanka kenan. Kaga wuta ta fakaice da tukunya tana cutar ruwa. Ma'ana matarka ta fakaice da ‘yan uwanka tana cutarka. Wannan zama haka zai kasance. In ka je ka faɗa aibinta ma, ba za a yarda ba. Duk inda ka je ka faɗa aibinta, ka ce ita tana da aibu, ba za a yarda ba. Don haka in dai aka yi wannan haɗin, wato da matsala. Yawwa, wannan kam da matsala. Sannan sai haɗi na biyu. Shi kuma sai ya kasance wato hawa'i ne. Mu ɗauki mizan. Mai burjin mizan ko kuma mai burjin jauza'u. Jauza'u ko kuma mai burjin dalu. Dalu da kuma a mu ɗauki ma'i, a mu ɗauki kamar surɗan, hutu ko kuma me a ƙarabu. To, a nan ga wani haɗi nan ma. Wato burjin kama'i ne a nan. Sai ka ɗauki mai burjin hawa'i. Kamar ka auri mai burjin, kana burjin surɗan, sai ka auri, kana da burjin surɗan ko kuma burjin hutu ko a ƙarabu. Ma'ana burjin ka ɗaya ne daga cikin nan, sai ka auri ɗaya daga cikin wa'annan. Ka auri hawa'i mizanu ko jauza'u ko kuma ka auri dalu. To gaskiya wannan ma da matsala. Ma'ana burjin kama'i ne, sai ka auri mai hawa'i. To tsaya ka ji inda zaman zai kasance. Wato zaman za a yi shi ne zaman baka da ‘yanci. Za a ringa juya ka in dai kai namiji ne. Matar za ta ringa juya ka, in ta ce za ta je unguwa, to wallahi tallahi ta je. Duk ma ina za ka yi ka bar ta ta je. Za ta haɗa ka da ‘yan uwanka, ita kuma wancan na baya mun ji ‘yan uwan ne suke son ta ko, to wannan kuma ‘yan uwan za ta haɗa ka da su. ‘Yan uwan ka ji duk kyautatawa da kake mata, amma kuma ita ba ta gani.
Duk abin da za ka yi mata ba ta gani. Idan ka ce ga abin da kake so, sai abin da ta ga dama. Shine ake cewa mijinta ce. Za ta ringa juya ka. Shi kuma makamancinsa shine kamar ka je kogi, babban kogi inda baya gudu, za ka ga iskan nan tana tankaɗo ruwa, tana tankaɗo shi, ma'ana iska tana juya ruwa kenan. To haka makamancin zai kasance idan burjinka ka tabbata ma'i ne, ka je ka auri mai burjin hawa'i, haka za a juya ka. Ba mu ce ba za a zauna lafiya ba ko arziki, a'a, ba za a zauna lafiya ba. Gaskiya za ta ringa juya ka, za ta haɗa ka da 'yan uwanka. Wannan ƙa'ida haka take. Wannan ma shi ma bai da kyau, don haka wannan ma a guje shi. Wannan ma ba haɗi ne mai kyau ba, tabbas kuwa. Eh, yauwa. Sannan sai na gaba, sai mu ɗauki kamar burjin a mu ɗauki usudu, a mu ɗauki turabi kamar sauru da kuma a sumbula, sai kuma a jadayu, sai aka sami a himulunari, usudu, ƙausu. Aka ce za a yi aure a cikin nan. Wato burjin namiji sai ya kasance a ɗaya ne daga cikin waɗannan, ma'ana burjinka sai ya kasance turabi ne, burjinka kenan, sauru, sumbula ko jadayu ɗaya ne daga cikin burjinka nan. Sai ka yi ganganci ka je ka auro mai burjin usudu ko himlu ko ƙausu, to nan ma zaman ba zai daɗi ba. Nan kuma tsaya ka ji inda za a yi zaman. Za ta ƙuntata maka, za ta ƙuntata ma, za ta takura maka. Yau kai ne ba zaman lafiya, he ka je kasuwa, ka je za ka dawo, he ka gama cin kasuwarka, ka samu kuɗi a kasuwarka, he ka yi niyyar dawowa gida, sai ka ji gabaki ɗaya mai wanda irin masifa za ka zo ka tarar. Ba zaman lafiya, ba kwanciya hankali, kai ta ramewa, kai ta menene, kai ta menene. Wannan in ya kasance burjinka ɗaya ne daga cikin wa'annan, ka tayi ka je ka auro ɗaya daga cikin wa'annan nari ɗin, wannan ma bai ba. To kuma idan ya kasance wannan ce, wato a wannan ne namijin fa, wannan ne namijin, burjinka sauru ne, sumbula ne, jadayu ne. A'a, wannan sai ya kasance wannan ne burjin macen, macen ce sauru ko sumbula ko jadayu ta kasance haka, namijin kuma himul ne ko usudu ko ƙausu, ma'ana nari ne da kuma me, da kuma turabi. Wannan ma haɗin bai ba. In ya kasance macen ce a cikin wannan turabin, namijin kuma nari, to gaskiya nan ma haɗin kwata-kwata bai ba. Za ka wahalar da ita, za ka takura mata, duk abin da ta yi maka ba za ta burge ka ba. Ko me ta yi, ta yi abinci mai daɗi ba zai burge ka ba. Ta taimaka wani abu, taimaka wata murya mai daɗi ko abinci mai daɗi ko menene, duk abin da ta yi dai bata iya ba. Idan macen ta kasance turabi, namijin kuma nari kenan, to duk abin da ta yi maka bata iya ba. Makamancin sahi ne za ka ga gwada ka gani, misali kai ne ka zo a za ka sami ɗakin girki inda mata suke girki, kama a ƙauyuka za ka ga da itace ake girki, za ka ga ɗakin girkin da ɗakin da ake kwana daban da bambanci. Ɗakin da ake kwana tunda ba a girki za a gani mai kyau, amma ɗakin da ake girki insha Allah za a gani ya baki kirin. Ɗakin da ake girki za a gani ya yi baki kirin, ko kuma ƙasa ka ganta ta yi ja, ta yi baki. To haka makamancin cutarwa kenan. Wuta tana cutar da ƙasa, don haka idan namiji ne nari to zai cutar da matarsa, in macence a nan za ta cutar da mijinta. Dama haka abin ke kasancewa. Da haka wannan haɗin ma shi ma a mun ce shi ma haɗin bai ba insha Allah. Sai haɗi na gaba, yanzu sai aka sami mizan da kuma jauza da kuma dalu. Yawa, sai me?
Sauro, sumbula, yawa, jadayu. Shi kuma ya ka samu aka yi aure tsakanin waɗannan. Misali, burjinka mizan ne, a ko jauza'u ko dalu. Wannan a ce burjin mace ne wannan misali. Wannan a ce burjin mace ne. Burjin matan da zaka aura ya kasance mizanu ko jauza'u ko dalu. Burjinka ya kasance sauru, sumbula ko jadayu. Ya abin zai kasance? Ma'ana wannan shine burjin namiji turabi, wannan kuma burjin mace hawa'i. Ya abin zai kasance? Ta wannan kuma an zo wajen da kowa yake so, ya fi kowanne matsala in dai ba a lura ba. Ina da za ka ji an ce ka auri mace mai farar ƙafa, to a nan wajen ne, wannan haɗin ne. Ma'ana da kana samun kuɗi masu yawa, harkokin kasuwancinka ya buɗe, komai naka ya buɗe, amma kana yin aure kaga ka daina, to irin wannan haɗin ne. Kana mu'amala da mutanen ƙasar waje, 'yan Ghana, Burkina Faso, wane ne wane ne, wannan haɗin ne in kaga baya tafiya daidai. Amma kar ku manta a shiga YouTube channel mai suna Suraja Umar TV, a danna mana alamar subscribing, a ta inda dai muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma ya zo zuwa gare ki. Da haka kar a manta a danna, za mu ci gaba. Idan ka ji an ce kasuwancinka ya tsaya, komai naka ya tsaya daga yin aure, ko kuma wani matsala tana samun ka, ko mene mene ne, irin wannan haɗin ne. Ba fara kafa bace ba ka aura ba, a'a, taurarin ku ne bai zo ɗaya ba. Allah gafarta malam. Burjin ka ya kasance turabi ne, matar da zaka aura ya kasance hawa'i ne, ɗaya daga cikin waɗannan. To shine za ka ga arzikinka zai ɗaiɗaice, zai lalace, kai ta ganin kamar ana jifanka, a ba jifanka ba aka yi ba, matar da ka aura ce burjinku. Ya za a yi iska mun ce tafi ƙasa. To yanzu misali in ka iska ta taho sai ka ɗaga ƙasa, za ka ga tana ɗebewa, tana sheƙe wannan ƙasa ɗin, tana sheƙe ta, tana ɗaiɗaita ta, tana sheƙe ta. To ma'ana in ka auri mace hawa'i, burjinka turabi, to wannan iskar za ga tana sheƙewa, wannan iskar tana sheƙewa, haka za gani. Iskar tana sheƙewa, haka za gani. Za ga iskar tana sheƙe wannan ƙasa, da haka arzikinka zai zama ya lalace, yana ɗaiɗaicewa. Kai tunanin mace ka auri mace mai farar ƙafa, taurarin ku ne bai zo ɗaya ba, Allah gafarta malam. Taurarin ku ne bai zo ɗaya ba. In dai kai burjinka ɗaya daga cikin wa'annan ne, ka auri mace ɗaya daga cikin wa'annan, to gaskiya tsakani ga Allah haka abin zai kasance. Saboda ba zai taɓa yiwa daidai ba, arzikinka zai lalace. Irin wannan haɗin ne. Wannan haɗin shi ma bai da kyau. Wannan haɗin shi ma da matsala, shi ma bai da kyau. Duk wanda ya yi, in Allah da a cikin mutane 100 za ka ga 98 haka ake samu, haka yake. Da haka wannan haɗin shi ma a guje shi, shi ma bai da kyau, tabbas shi ma bai mai kyau ba ne, insha Allah, tabbas. To kuma da zai kasance wannan shine namiji fa, wannan mace, tunda ita mace an san kawo mata ake yi, ba ta da arziki misali, ko kuma ba kasuwanci take ba balle a gane. To shi kuma wannan in burjin naka turabi ne, ita kuma kai kuma burjin naka mizan ne, wato hawa'i ne fa, ya zai kasance? To shi kuma inna abin zai kasance, wato a shine za a iya zama, amma ya zama zai kasance, za ka ringa ɗan cutar da ita saboda kai ne turabi, kuma za ka ringa bata umarni tana bi, za ka duk abin biyayya za ta yi maka iya biyayya. Sannan auren naku ba zai haifar da wani abu ba na baƙin ciki ko wani abu haka ba. Inda kake samun kuɗinka ba zai canza ba har idan aka yi auren. In dai dalilin auren ne ba za ka samu komai ba. In dai ɓangaren arziki ne ba za ka samu ba, saboda menene? Ita ba ta da ƙarfin da tauraron ka bai zo ɗaya da nata ba, ba ta da ƙarfin da wani abu zai shigo tsakanin naku, kamar wani abu kenan ya shigo, ba ta da ƙarfin wannan. Ma'ana kowa zai zauna, bata amfane ka ba, baka amfane ta ba. Idan burjin ka ya kasance hawa'i, ka auri mai burji turabi kenan, haka baka amfane ta ba, bata amfane ka ba, insha Allahu. Da haka wannan haɗin shi ma Mun ce bai ba, shi ma wannan haɗin bai ba. To, ala gafata malam, wannan haɗi ne yayi? Wannan haɗi ne yayi? Wannan haɗin da muka ce, wannan haɗin shine ainihin haɗin da ya kamata a yi. Nari ya auri hawa'i, turabi ya auri ma'i, jauza'u ya auri ƙausu, haka haka. In kuma lallai matar da zaka aura ba ta kasance mizan, kana himlu ba ka samu mizanu ba fa, sai ka auri mai burjin jauza'u mana, ko kuma ka auri mai burjin usudu ko dalu. Wannan abin zai tafi daidai da izinin Allah. In burjin kama'i ne baka samu, kamar sauru ne turabi, baka samu mai burjin a ƙarfa fa, sai ka auri mai burjin jadayu ko mai burjin a sumbula ko hutu ko surɗan ko a ƙarabu, abin naku zai daidai. Ma'ana in baka samu mai bakwai ɗin naka ba, to sai ka samu wata mai burjin da ɗabi'a ku ta zo ɗaya da ita. To insha Allah, in Allah ya wannan abu zai tafi daidai cikin yadda Allah. Muna kowa fatan alheri, za mu ci gaba. Kar a manta a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Suratu Umar TV, a ta yadda duk inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.